Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko. Tuƙi yake yana waya da Aliyu wanda ke tambayar lafiyar jikin Mama Ladi. A hankali ya kira sunan Aliyu inda yake shaida mai cewa gaskiya halin Fatima ya canza a yanda ya santa da farko. Subhanallahi, ta yi ma wani abin kenan kuma ko? Nan yake faɗa mai irin abubuwan da Fatima take mai waɗanda ba su dace ba sam a rayuwa. Har da rashin kula mahaifiyar shi da ba ta yi. Har da rashin kula mahaifiyar shi da ba ta yi da ma kowa nashi. Aliyu jikin shi ya yi sanyi don jin abin da ake faɗa a kan ‘yar uwarshi, duk kunya ya rufe shi. Don bai ma san ko me zai ce ba. Haƙuri ya fara ba wa Abubakar inda yake cewa zai yi magana da mahaifiyarsu don ta ƙara tsawatarwa Fatima ɗin. Ya isa asibitin ya samu Mama ta farka daga barci. Maganin ya ɗan sake ta, inda take ya wuce direct har bakin gado ya ɗan rankwaɓo yana mata yaya jikin, tare da ɗan yi mata tambayoyi akan yadda take ji. Ledar hannun shi ta miƙa wa Mariya. Ledar hannun shi ya miƙa wa Mariya ya ce, ga shi nan wai a kawo muku, in ji Minat. Ta karɓa tare da buɗewa da sauri. Pepper soup ɗin kan rago ne ya ji haɗin kayan gargajiya, sai ƙamshi ke tashi daga cikinsa. Sai zannuwan da na aiko musu da shi daga cikin zannuwana don su samu na canzawa. A hankali Mama Ladi ta ɗan lumshe idanuwanta tare da sauke ajiyar zuciya. A cikin plate Anty Mariya ta zubo mata da yawa tare da drinks, kafin wani lokaci Mama ta lashe shi tas tare da shan ruwan drinks da aka zubo mata. Yaya Abubakar yana daga gefe guda a zaune yana latsa-latsen wayar shi tamkar baya kallon abin da ke faruwa a ɗakin. Ya ɗago kai a cikin sauke ajiyar zuciya yana tambayar Anty Mariya cewa jikin na Mama bai ƙara yin zafi ba dai ko? Mama da kanta ta yi yunƙuri ta ɗan miƙe zaune tana cewa tun da Aminatu ta goge min jiki da ruwan sanyi ban ƙara jin zafin jikin ya dawo ba. Hmm, kawai ya ce ba tare da ya furta wani abu ba. Dan abin dariya da mamaki ya bashi a ranshi. Wai yau mama ce da kanta ke cewa wai Minatu ta taimaka mata, ta ji sauƙi. Amma a fili sai cewa yanzu tun da har kin sha wannan, ai sai ki kwanta ki yi barci ki huta ko za ki ƙara samun sauƙi. Babu ɓata lokaci mama kamar ƙaramar yarinya ta ɗan koma a hankali ta gyara kwanciyarta. Bai bar ɗakin ba sai da ya tabbatar da cewa mama ta samu barci mai nauyi. Ya ma anti sai da safe ya dawo gida. A lokacin 12n dare har ya ɗan gota, amma abin mamaki a falo ya samu Salawatu da Fatima zaune wai suna kallo. A ran shi ya ja tsaki ya haye sama abin shi. Fatima wacce dama a cikin shiri take, ta mara mai baya. Salawatu ma 'yar ganin ƙwaf ba ta wani ɗauki lokaci ba ta kashe wutar ko'ina, ita ma ta shige nata fat ɗin. Washegari ina idar da sallah na koma na kwanta saboda yadda na kwana da ciwon kai da zazzaɓi mai ƙarfi yana damuna. Ga gaɓoɓina duk ciwo suke min, a gajiye nake jin jikin nawa ba daɗi. A cikin baccina na riƙa jin ana ɗan kiran sunana sama-sama. Na ɗan riƙa jin muryar Yaya Abubakar yana cewa Minat, Minat. Na farka a ɗan firgice. A cikin ƙarfin hali na buɗe idanuwana na gan shi a tsaye saman kaina ɗauke da Amir a hannun shi. Lafiya kike? Ya tambaya cikin ƙuramin idanuwan shi limsassu da ya kashe ni da su. Da ƙyar na iya buɗe bakina ina cewa ban jin daɗi ne yau, da zazzaɓi na kwana. Ido waje cikin nuna damuwa yake cewa mu je. Wai me ke damun ki ne wai haka? Sai da na ɗan muskuta kaɗan na gyara kwanciyata. Nake cewa zazzaɓi ne kawai ke damuna. Ina Ramatu ta shiga ne? Ga yaron nan ko wanka ba a mai ba, ga hannun Aisha ma. A hannun Aisha ma na karɓe shi a falo. Cikin ɗan tausa murya na ce Aisha tana ina? Ta kira min Ramatu a backyard. Bai ce komai ba na ga ya fito da yaro a saƙale a kafaɗar shi yana mai wasa. Ramatu ce ta shigo ɗakin cikin ɗan ruɗewa tana cewa uwar ɗaki ba kya jin daɗi kuma yanzu Alhaji ke faɗa min ina can muna gyaran gida. Na ce Ramatu don Allah yi wa yaran nan wanka ki ba su abin karyawa su karya. Ta ce to, amma ke ma ɗin ai da kin tashi kin yi wankan ki samu abin da kika ci sai ki sha magani ko? Kai kawai na iya gyaɗa mata tare da ɗan juyawa na gyara kwanciyata. Daga haka barci ya ƙara ɗauka ta bayan Ramatu ta dawo ɗakin. Ta ga irin yanayin da nake barci sai na ba ta tausayi. Dan duk wani yanayi na jin jiki ya bayyanar min. Na farka tare da jin yunwa, bathroom na shiga na yi wanka tare da ɗauro alwala. Wannan ɗabi'a na ne yin alwala bayan wanka. Na idar da sallah daga zaune na gyara jikina inda na miƙe tsaf zuwa gaban miro. Ba wani kwalliya ne ba.
Mai kawai na shafa na zura wata doguwar rigata mai ‘'yar guntuwar hannuwa ta gaban shi da faɗi. Gyalen kayan na tsuke kaina da shi. Tare da ɗan shafa mai a bakina. Yaya Abubakar ne ɗakin ta bayana na ji ya rungume ni a hankali. Abin da ya haddasa min lumshe idanuwana kenan a hankali. A sake na ce a hankali, "Yaya love, ina kwana?" Sai da ya ɗan rungumo ni sosai zuwa jikin shi ya ce a hankali daidai saitin kunnuwana ya ce, "Sweet sister, jikinki da zafi mana ko har yanzu zazzaɓi ne?" Wani irin amai ne ya zo min a daidai lokacin da nake ƙoƙarin buɗe bakina na ba shi amsa. Ƙoƙarin jaye jikina nake yi daga gare shi amma ya riƙe ni tamau. Jin ina kakarin amai ya sa shi sakina da gudu na faɗa bathroom ɗina. Amai sosai nake yi amma sai kumfa kawai nake zubowa don babu komai a cikina. Yana zaune a saman gadon ɗakina har na fito ina cewa wash Allah na wash. Na faɗa gefen gado a hankali tare da ɗan noƙe kaina a filo. Minatu. Na ji ya ambaci sunana yana cewa cikin ɗan bubbuga ƙafar shi a hankali saman tiles ɗin ɗakin. Saka hijab ɗinki mu je asibiti yanzun nan, ga Lawal nan zai fita da mota. Sai a lokacin na ɗan ɗago kaina a wahalce na ce ba sai na je asibiti ba ai zai bari. Insha Allahu. Fuska a murtuke ya ce min ki tashi ki saka hijab ɗinki na ce miki. Miƙewa dai daga kwancen da nake ina cewa yaya aman zai bari ai. A cikin ‘yar shagwaɓa ya ce kina son sai na yi fushi za ki tashi ko? Hannu na sa na ɗan dafa shi na miƙe daga zaunen da kyau ina cewa zan sha tea, yunwa nake ji tukun. Miƙewa ya don kiran Ramatu a falo ya samu mutanen gida kamar wasu masu jiran fitina. Sadiya ce kawai ba ta a cikinsu amma su duk suna zaune da gani masifa suke ji. Bai ko kalli inda suke ba yake cewa Lami ta kira mai Ramatu a waje. A lokacin ne Lawal ya shigo gidan yana musu ina kwana. Yaya Abubakar ke ce mai ka bari ta yi breakfast don ba komai a cikinta. Kallon kallo suka fara yi a tsakanin suna mamaki da tuhumar ko me ke faruwa. Cikin son jin ƙwaf Salawatu ke cewa lafiya dai ko ɗakin maman Amir? Ɗan kallon ta yi kamar zai yi magana sai kuma ya kawar da kai ba tare da ya ce uffam ba. Inda ya bar ni zaune da farko a nan ya same ni zaune Ramatu tana haɗa min tea. Yadda na sha tea ɗin haka na amayar da shi a take kuma na fara ɗan fita hayyacina a hankali. Da sauri da sauri ya fara kiran sunana a cikin ɗan firgici. Da sauri ya kamo ni inda a daidai falon gidan yake cewa Lawal tayar da mota mu tafi. Cirko-cirko suka yi suna kallon mu yadda duk yaya Abubakar ya ruɗe da yadda na koma. Sai da suka ji cewa mun wuce asibitin Fatima ta fara cewa to wani sabon kuma yanzu don kawai mai gida hankalin shi ya koma a gare ta shine take ƙirƙiro ciwon ƙarya. Salawatu ce ta tafa hannaye tana cewa ai za ki ga abu a gun wannan yarinyar, small girl da ita, amma ta iya abun manyan mata. Wuri ta samu in ji Fatima tana cewa wallahi sai na yi maganin shegiyar yarinyar nan, ‘yar iska kawai munafuka. Ji fa yadda ta wani langwaɓe kanta a kafaɗar shi ita a dole mai wayo, munafukar yarinya kawai. A lokacin Sadiya ta shigo falon da alama abu za ta ɗauka tana ɗaura zani da dogon rigar barci a jikinta. Ba tare da ta ce musu uffam ba za ta shige ta suna cewa to wai ma me ya same ta haka ne a daren jiya fa? Lafiya ƙalau fa suka shigo gidan nan a tare. Kicin ta shiga ta fito ɗauke da gorar ruwa tana cewa har yau zancen fitar su Minatu ɗin ne? Ina asibiti suke. Ina asibiti suke an ce jikin mama ne ba daɗi, jiya ma duk bata ji jiki. Jiyan ma duk ta ɓata jiki sai da ita Minat ɗin ta mata wanka. Kin gani ko? Ai ita ce iya yi iya yi ne ga shi nan yau ta jawo wa kanta ciwo. Waye ba lafiya kuma? Sadiya ce ke tambaya a daƙile. Salawatu ta ce Minatu mana. Minatu kuma me ya same ta yau ɗin? Me ya same ta kuma yau ɗin? Yanzun aka fito da ita a kafaɗa wai za a asibiti. Ta kwana tana amai. Amai? Sadiya ta tambaya a gaggauce amai fa? Ke dai wani irin. Sai ta ji wani irin ɗas a zuciyarta. Kada dai a ce wannan yarinyar wani ciki ne kuma ta ƙara samu again. A take yanayinta ya canza sai cewa ta yi a fili, watan ɗanta nawa yanzu wai? Fatima ta ce what? Ke kada dai a ce ciki yarinyar nan ta ƙara samu. Ai ko da abin ya zama zalama ciki da wannan ɗan ƙaramin yaron haka. Daga haka Sadiya ta wuce tana cewa Allah ya kyauta. Amma zuciyarta tana mata tur da halin uwarta, ko da yake idan ta yi imani da Allah ƙila dama ba za ta haihu ba, uwarta dai ce ta saka nata ruwan a ciki.
Ramatu ta fito da Amir goye a bayanta yana barci, da alama ya ɗan jima yana barcin a bayanta. Gaba ɗayansu suka watso mata idanuwansu a kai. Salawatu ce cikin muryar ta Hausan gwari take cewa, "Ayya Ramatu, yaron yana barci ne ko bai da lafiya ne?" Ramatu ta fahimci me suke nufi, wani gulma ne suke son yi, don haka tana cewa ƙalau yake kawai ta shige abinta. Kwance nake, drip ɗin ruwa yana shiga jikina daga kafar hannuwana a hankali. Yaya Abubakar yana tsaye a gefe, maman biyu tana riƙe da hannuwan nawa. Likita ya shigo ɗakin da farar takarda a hannun shi yana ɗan dubawa. Ya ce cikin gyara farin gilas ɗin da ke idon shi yana mai miƙa wa Yaya Abubakar hannu ya ce, "Ba ta farka ba har yanzu?" Suka amsa mai da cewa eh, ya ce saboda allurar nan na amai da aka yi mata ne ya sa ta wannan barcin. Amma shi lamarin ciki hakan yakan zuwa wasu da wahala, sai zuwa ƙarshe a samu sauƙi. Jin ya ambaci ciki ya sa Yaya Abubakar saurin kallon likita a cikin mamaki. Likitan ya ce haka ne mai gida. Ciki ne na sati 6 a jikinta, shi ke ba ta wahala haka. A sake ya juya yana mai kallo na. Cikin tausayawa yana kallon yadda nake sauke numfashi a hankali. Maman biyu da ke gefe riƙe da hannuna ta ce, "Haba, ni ma na yi tunani, wannan abun ko ciki ne?" Shiru Yaya Abubakar ya yi na ɗan wani lokaci yana mai ƙura min ido kawai ba tare da ya ƙifta ba. Wani irin so da ƙaunana ne yake shigar shi a lokaci guda, ga tausayi ga kuma murna da yake yi min a lokaci guda. Har kwana 2 ina asibiti inda nake samun kula daga mai gidan da kuma maman biyu da antin Salun. Daga bakin antin Salun nake jin cewa ciki ne a jikina, inda hankalina ya yi mugun tashi sosai a lokaci guda. Sai nake ganin cewa zan rasa Amir kenan. Tunda ya sha ciki a wannan stage ɗin haka, sai addu'a nake a raina cewa Allah ya sa cikin ya ɓare kowa ma ya huta da shi. Dan ban san yadda zan yi da ciki ba, ga yaro ƙarami haka, wata 8 yake batun shiga. Yau ma kamar kullum kowa na barci, ni ko ina kwance ina tunani, barci ya ƙi zuwar min. A hankali kuka ya ɗan fara zo min, ina tunanin yadda zan zauna da matan gidanmu, ga fitina ga goyo ga ciki kuma. Muryar maman biyu na ji tana cewa, "Haba Minatu, kina son ki nuna wa Allah cewa ba ki gode wa Allah irin baiwa da kyautar da ya miki ba ne? Addu'a za ki kuma ki gode wa Allah da ya miki wannan baiwar. Dan baiwa ce da ba kowace mace ke samun haka ba a rayuwarta. Abin alfahari, sai dai mata ba sa gane cewa wannan ai wani gata ne Allah ke wa mace. Ta yi haihuwarta a lokaci guda ta ƙare yaranta su taso kansu guda gwanin sha'awa." Yanayin maganar maman biyu ya saka zuciyata yin sanyi inda na ɗan fara goge hawayen da ke fito min a hankali da bayan hannuna. Muryar antin Salon wacce nake zaton barci take ta ce, "Idan za ki zage ki kula da kanki da kuma cikin da ke jikinki da ke kanki har mijin da ya fi maki alheri. Dan yanzun haka da zarar kishiyoyinki sun samu labari za ki ga sun tayar da hankalinsu. Za su ce ai ke ce kawai matar so a gurin mai gidanku." Tsawon wani lokaci suna ƙara bani hasken rayuwa ina sauraron su a hankali na ce ni yaron nan ne ke bani tausayi wallahi. Suka ce ba wani tausayi. Ki fara ba shi multivitamin masu kyau masu gina jiki. Ni kuma zan samo miki na gargajiya masu kyau sai a dinga ba shi a hankali zuwa inda za a yaye shi. Ajiyar zuciya ne don jin na samu mafita a kan Amir, addu'a kawai ya rage min yanzu a kan al'amarin. Washegari aka sallame ni na koma gida, sai dai har zuwa lokacin ba ni da ƙarfin jiki, don haka muka zauna tare da maman biyu. A lokacin ba fita nake sosai ba, amma duk da haka da girki ya zagayo kaina dole na karɓa don mai gidan ya ce na yi. Ba don komai ba na san don ya samu sakewa, don ya samu keɓewa da ni ne mu yi zance ni da shi. A hankali na shirya jiki ba ƙwari na saɓa Amir a kafaɗata muka hau sama zuwa turaka. Na same shi a zaune bakin gado sanye da bathrobe ɗin shi, a tunanin shi ba zan shigo ɗakin ba. Yana ganin mu ya maida kallon shi a gare mu yana mai ɗan jijjiga kanshi. Na zagaya na shimfiɗe yaron sannan na dawo kusa da yayana na zauna a hankali. Nan ya buɗe baki da nufin magana kenan aka kira layin wayar shi inda ya shiru yana kallon wayar nashi. Ganin hakan ya sa ni ɗan kwantawa a hankali kafin ya ƙare wayar nashi. Idona a rufe suke har zuwa lokacin da ya fara karɓar wayar a hankali kamar wanda baya son na ji me yake faɗi a wayar.
Idon nawa a rufe tamkar mai barci nake jin yana ba da amsa da cewa yanzun dare ya yi, amma tun da juwa ne kawai ki bari har zuwa safe sai mu tafi asibiti. Hakan ya sa ni gane cewa da ɗaya daga cikin matan shi ne yake waya da ita. Tana buƙatar ya kai ta asibiti ne a lokacin. Ban san me ta ce ba, sai na ji a cikin ɗaga murya yana cewa na faɗa miki dare ya yi yanzu. Saboda juwa babu inda zan tafi yanzu. Wayar dai ba a ƙara shi ta daɗin rai ba. Dan da faɗa aka ƙarasa shi, dan ya ce ba zai fito ko ina ba. Ina dunƙule guri guda saboda irin yanayin da nake jin jikina ba ƙwari. Hannuwan shi ya miƙa daidai wuyana, ya ɗan shafa a hankali inda jikina ya ɗan yi ɗumi alamar akwai zazzaɓi a tare da ni. Me ke damun ki yanzu kuma? Sai da na ɗan gyara kwanciyata a hankali sannan na ce ba komai. Ok kawai ya ce, na ga ya miƙe ya je gaban miro. Ya ɗauki lokaci tsaye a gaban miro. Hannun shi rungume a ƙirjin shi da alamar tunanin wani abu yake a lokacin. A hankali ya dawo ya zauna a kan gado tare da ɗan duban wayar shi da ke gefe guda. Ɗan rage murya na na yi ina cewa waye bai da lafiya ne wai? A taƙaice ya ce min Fatima ce. A taƙaice ya ce min Fatima ce take neman magana. Zan yi maganinta. Cikin murya ta mara lafiya nake cewa ai da ka duba ta ka ga ko me ke damunta cikin daren nan. Gyara kwanciyar shi ya yi tare da fara karanto addu'ar kwanciya a cikin ‘yan murya ya shafa a jikin shi da namu. Ya juya ya rungumo ni zuwa jikin shi yana sauke ajiyar zuciya kawai. Idanuwana na ƙara lumshewa tare da jin wani son mijina a raina, inda na ƙara maƙewa a jikin shi. Daga haka barci ya ɗauke mu. Na ɗauki wani lokaci ban sauko ba daga sama saboda irin yadda nake jin jikina. Don na san cewa ko na fito ba wani abin da zan yi. Hakan ne ya saka ni kwanciya kawai. Ramatu ce mai min komai. Daga abincin da ake kai wa su mama har wanda zan ba wa mai gida. Ramatu wacce ke ƙasa ita ce ke ganin dirama a gurin matan gidan. Don wannan ta fito ta wuce fu, wannan ma ta zo fu da ita. Sai da Amir ya fara kukan neman abinci na tashi na sauko, a lokacin har yaya ya yi ma yaron wanka ya shirya min shi tsaf da kayan shi da ke cikin baby bag ɗinmu. A yayin da zan fito daga fat ɗin na Yaya Abubakar, a falo na samu su Salawatu kamar masu yin wani abu. Wannan ba wani baƙon al'amari ba ne daga halayyarsu, domin inda sabo ai na saba. A daidai tsakiyar falon gida na ji muryar Salawatu tana cewa wai wani sabon salo kuma. Wannan ai zalunci ne a ce wai ƙiri-ƙiri ake nuna wa mutane fifiko. Ko ɗan uwanka bai da lafiya ba a kula da mutum. Tamkar ban fahimce ta ba na sa kai zuwa ɗakina don ban da lokacinta ne. Ina shiga Ramatu ta same ni tana min sannu da jiki. Na buɗe baki da nufin magana kenan aka turo ƙofar ɗakina. Gaba ɗayanmu muka mai da dubanmu ga ƙofar ɗakin don ganin ko waye mai shigowa. Yaya Abubakar ne ɗauke da Amir a kafaɗar shi yana cewa Ramatu a bashi madara ya sha don Allah. Don kada ya damu maman nashi da tsotso. Tana fama da kanta ne ita. Ɗan guntun murmusawa ne kawai ba tare da na ce mai komai ba ya ce wa Ramatu don Allah ita ma a bata abin da za ta yi break ta sha maganinta. Har zai fita sai ya ja ya tsaya yana cewa au, don Allah ki ba wa big man maganinsa kamar yadda suke a rubuce. Ta ƙara amsawa da to, yanzun nan insha Allahu zan ba shi. Bin shi ne da kallo cike da jin tausayi, shin ganin irin yadda duk ya shiga damuwa a kanmu. Inda Amir yake zaune a gefena na kalla, sai yaron kuma ya bani tausayi sosai. Nono yake buƙata, don haka daga kwance na buɗe mai ya fara tsotsa a hankali. Sai da na tabbatar da cewa ya tsotso sosai na ce wa Ramatu ta tafi da shi ta ƙara mai da madarar shi. Ina daga kwance nake mamakin yadda aka yi babu wacce ta iya min sannu daga cikinsu. Har izuwa yanzu. Dama Sadiya takan ce, Dama Sadiya takan ce a'a ki miƙe fa, ko dai kina taya mamanki ciwo ne. Murmushi kawai nake yi idan ta ce min haka, sai takan ɗan yi wa Amir wasa ta wuce. Zan fita daga gidan ne na ji muryar Fatima tana cewa ai ni wannan mutumin ya bani mamaki sosai wallahi. Duk da na samu dabara mai ƙarfi don na rama, amma wai mutumin nan shi ne ya yi ƙememe ya fita. Batuna ya ce ba zai fito ba wai dare ya yi a lokacin. Salawatu ta ce ai na faɗa miki cewa ba zai fito ba, ƙila ɗaukar magana ta ce kawai.
Ki ɗauka magana ta ce kawai. Kai kawai ya girgiza tare da ficewa gidan ba tare da sun gan shi ba daga inda suke zaune suna hira. Asibiti ya wuce direct gurin Mama don ya duba su da kwana, duk da tana sa ran cewa za a sallame ta kwanan nan insha Allahu. Ya samu Mama a zaune bakin gadon asibitin tana ɗan shan lemon da aka buɗe mata a hankali. Yana shigowa ɗakin suka gaisa inda ya ɗan mata tambayoyi a kan jikin nata, ta ce da sauƙi. Abin mamaki sai ya ji muryar Mama tana cewa ya jikin ita Aminan kuma? Sai da ya ɗago kai ya dube ta sannan yake cewa ta samu sauƙi sosai ita ma don ta fara warwarewa yanzu. Anty Mariya da ke gefe ta ce Allah dai ya ba ku lafiya gaba ɗaya. A hankali Mama da za ta kai lemo a bakinta ta amsa da faɗin amin. Hira suke yi na mutanen gida inda suke tuna wasu abubuwan da ya faru a baya. Baba Wada wanda ke daga gefe guda yana ɗan fuskantar wayar shi ya ce amma idan Minatu za ta haihu wannan karon a nan za mu tsaya a yi suna ko? Cikin wani irin murya Mama take tambayar ita Amina shin ciki ne gare ta kuma? A'a Mama, in ji Anty Mariya ta ce wani irin tambaya haka ne? Shiru tai ba tare ta ce uffam ba, sai hira ake amma ita bata samu abin da ta furta ba again. Yanzu ya fahimci cewa akwai wani shiri na makirci a tsakanin Salawatu da Fatima, wanda ya san ba wani shiri ba ne na alheri suke yi. Tsakanin Sadiya da Minatu kuma akwai ɗan alaƙa amma ba mai tsawo ba, don kowa a ɗakinta take zama saɓanin irin na su Fatima da Salawatu. Amma ya san cewa a juri zuwa wannan tafiyar dai ba mai ɗorewa ba ce ba. Ranar da suka tabbatar da zancen cikina a ranar kamar za su yi hauka. Salawatu ta ce, wai kina nufin cewa wannan yarinyar ciki ne ta samu? Yake wahal da ita haka dama? A take idanun Salawa ya juye lokaci guda tamkar mashayiya. Wai da gaske kike Fatima wannan labarin ko dai wasa ne? Wai dai ni abin ya fara bani tsoro wallahi. Fatima ta ce, ita ma ranta a ɓace yake a lokacin. Cikin hasala take cewa ni ba yau ba na san makircin 'yan uwan Bukar. Sam ba sa ƙaunar su ga bare a tare da su. Salawatu dai barin gurin hirar ta yi don yau duk a jagule take ba ta jin ta daidai. Ta rasa me ke mata daɗi a ranta. Gidan Lubna ta nufa a cikin ɓacin rai, can ta je da tashin hankalinta duk ta ɗaga wa kanta hankali. Ita kuwa Lubna sai cewa ta yi amma wannan Minatun 'yar yawa ce. Yanzu ita kamar ta bi cika za ta tsaya tana wani yin ciki har kurkusa ma haka. Wani irin harara ta watsa ma ƙawar tata tana cewa wallahi ke wani lokacin banza ce. Ana zancen gaskiya sai ki tsaya kina shirme. Haba Salawat, ki duba fa ki gani, dubi irin yadda yarinyar nan ta haɗu ta ko'ina. Gani yadda hankalin aminiyarta ya ɗaga ya sa ta yin serious cewa yanzu sai mu shirya mu tafi can cikin masaƙa, akwai wani sabon shigowar malami wanda za mu shiga gurin shi don mu tabbatar da cewa cikin ya fita ko kuma a san yadda za a yi da ita. Salawatu ta ji daɗin wannan shawarar na aminiyarta sosai, don haka suka ajiye ranar da za su tafi masaƙa gurin malami. A guje ta jawo mota zuwa gida ranta a ɓace duk ta rasa me ke mata daɗi a ranta. Ita kuwa Lubna wani irin haushin Minatu ta ji. Duk wani plan da ta tanada a kan jan ra'ayin Minatu sai ta ji kawai ta yi watsi da shi. Yaushe wannan yarinyar ƙarama za ta zauna ta yi ta haihuwa time to time irin haka? It means ba ta da lokacin kanta again sai na family kuma. Don haka ta ja dogon tsaki tana cewa banza kawai. Yarinya me za ki gane a gurin maza banda haihuwa? Dama me suka sani suka iya da za ki tsaya ɓata kanki a gare su? Balle wannan bunsurin mijin naku wanda ya tara mata a gida kamar zai kai su kurmi ya sayar. Haka ta yi ta faɗin haukarta ita kaɗai a gida kamar wani ya sa ta ko an ce ta yi. Sai kuma daga ƙarshe haushin Salawatu ya zo mata, duk ta bi kanta ta susuce. Ga namiji guda haka. Ga namiji guda haka, sai kuɗin da take narkawa a kan shi wai kawai don ya so ta, amma abu ya gagara. Da farko dai sun yi nasarar samun kanshi har ya auri Salawa ɗin, amma yanzu duk ya birkice musu. Duk wani hari da suke kai mai kamar sun shuka dusa ne. Ita kuwa Salawa ɗin ta ƙi yarda ta haƙura da zancen shi ta manta da sha'anin shi. Duk da ta ce wai sugar man ne shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.